Wani babban al'amari a halin yanzu wanda 'yan siyasar Nijar suke ta farin ciki, za a iya cewa dariya baki har kunne, musamman ma a halin yanzu yanda wasu 'yan siyasa tuni suka fara nuna farin cikinsu wanda bai buya ba akan kalaman da shugaban ƙasa ya na yin afuwa da yafiya akan wasu wanda suka zalunci ƙasa. Duk da cewa shugaban ƙasar bai bayyana cewa ba su wane ne za a ma afuwa ko kuma a yafe ma ba, 'yan siyasa su dai wannan kalaman ya musu daɗi, kamar yadda za ku ji ɗaya daga cikin tsohon 'yan siyasa wanda ake kyautata zaton sun saci dukiyar ƙasa wanda a halin yanzu suke gudun hijira a wata ƙasa, musamman ma wani wanda ake kiran shi Kasim Muktar, tsohon minista a gwamnatin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ya bayyana farin cikin shi da gamsuwar shi akan kalaman da shugaban ƙasan yayi, inda har ya ce ma wannan kalamai ne na jattaku, kuma a halin yanzu wannan abu da shugaban ƙasa ya shi kaɗai ne mahuta. Sai dai musamman ma 'yan gwagwarmaya wanda suke fatan ganin an tsaye da adalci da kuma duk wasu abubuwa an hukunta wasu wanda suka saci dukiyar ƙasa da kuma zaluntar ƙasa, wannan kalaman bai musu daɗi ba. Kafin dan dai ku saurari kaɗan daga cikin kalaman da shi ɗan siyasa ya yi a ranar yau a wata kafar yaɗa labarai.
Ƙasa inda ya nemi 'yan ƙasar su zame masu yafiya da kuma mantawa da abin da aka yi a baya. Martanin baya-bayan nan dai shine na Kasim Muktar, ɗan siyasa kuma minista a hambararriyar gwamnatin Bazoum Muhammad, wanda ya fara da bayyana wa Cima'ila Isufu yadda suka kalli wannan kira ta Janar Tchiani.
Wannan kira da shugaban ƙasa ya yi abin alfahari ne ga dukkan 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya, kuma ya nuna hali na dattako na uban ƙasa, sabida jayayya da rashin haɗin kai rauni ne ga kowace al'umma. Wannan ya nuna cewa shugaba Tchiani abin da yake yi yau abu ne yake yi don al'umma.
To, 'yan ƙasar da dama suna ma wannan furuci na shugaban majalisar CNSP fasara kala-kala. Kamar ku a matsayinku na 'yan siyasa, wace fasara ce, a wani ɓangare ne ka ɗauki wannan yafiya da mantuwa?
Fasara ɗaya ce: 'yan ƙasa su yahi junansu, kowa ya sanya ma zuciyar shi ruwan sanyi, wanda ke ganin ma an mashi laifi kowa ya yahe, mu rungumi junanmu, mu kalli alƙibla guda ɗaya.
Ba ka ganin kamar za a ce 'yan siyasa dole ne su ji wannan abin ya musu daɗi, saboda su ne dama ake zargi da aikata laifuffukan wa'anda ake tunanin cewa a yahin kuma a mance?
Babu wata magana ta wani laihika wanda za a ce gashi na wannan wasu 'yan siyasa. Maganar yahe ma mai laihi laihi, wannan wani nauyi ne wanda shugaban ƙasa shi ne kaɗai doka ta ba wannan ikon yin shi, amma yana iya buƙatar goyon bayan 'yan ƙasa don yahe ma wasu masu laihi wani laihinsu. Kuma wa'annan in kin ɗauka Niger tun daga 1958 zuwa yau 2025, in ma laihi ne misali da ma'ikwanta da wasu wanda ba ma'ikwanta ba, ai ba ki iya lissafa adadin mutanen da ake iya cewa suna da wannan laihi. Wannan babi ne daban.
Daga cikin abubuwan da shi wannan kundi da aka miƙa mishi ya ƙumsa, akwai batun rushe jam'iyyun siyasa da tsawaita riƙon ƙwarya na shekara 5 wanda ake iya ma sabuntawa. Za ku yahen kuma za ku amince shi kenan ku shiga wani abin kun bar siyasa kenan?
Mulki Allah ne ke ba da shi, duk wa'adin da Allah ya ce zai yi zai yin shi, ko mutum ya yarda ko mutum bai yarda ba. A cikin 'yan ƙasa waɗanda suka yi taro sun ba da shawaruka, kuma kingin 'yan ƙasa sun tura shawarukansu ga kwamiti, shugaban ƙasa ya karɓi wannan shawaruka. Duk abin da ya rage shine addu'a don nuna son ƙasanmu, musamman taya shi shugaban ƙasa da addu'a Allah ya riko da hannuwan shi. Duk hukuncin da za a ɗauka, Allah ya sa hukunci ne wanda zai taimaka ma mutanen Nijar kuma ya ba da dama na a samu cikakken haɗin kai.
To ba shakka dai kamar yadda kalaman nasu sun yi nuni da cewa sun ji daɗin wannan abu da shugaban ƙasa ya yi, kuma shine abin da suke fatan ganin an yi tun tsawon lokaci. Wato a nuna duk abin da ya faru ya riga da ya faru kuma babu wani hukunci da za a ɗauka a kansu. Wannan shine abin da suke fata.
To amma dai har zuwa wannan lokacin da ba a samu wani cikakken bayani ko fassarar kalaman da shugaban ƙasa ya yi daga bakin shi shugaban ƙasan ba ko kuma wasu daga cikin makusantan shi. Wato ba su bayyana dalilin da ya sanya shugaban ƙasar ya yi wannan bayanai ba kuma fassara wannan kuramin bakin da shi shugaban ƙasa ya yi. Abin tambaya a nan shine su za a ma ahuwar, wanda suka yi sata ko kuma wanda suka yi ƙananan laifi?